Afirka ta Kudu ta baiwa jakadan Isra'ila sa'o'i 72 akan ya fice mata daga ƙasarta. Ma'aikatan harkokin wajen Afirka ta Kudu ta ayyana babban jami'in diflomasiyyar Isra'ila da ke ƙasar a matsayin wanda ba a yadda ya ci gaba da zama a ƙasar ba, kuma ta ba shi sa'o'i 72 akan ya gaggauta fice mata daga ƙasarta. Ita ma ƙasar Isra'ilan ta mai da martani kamar haka yayin da ta kori jakadan Afirka ta Kudu. Wannan matakin da ke tabbatar da tsamin dangantaka tsakanin ƙasashe guda biyu, ɓangaren ƙasar mamaya da Afirka ta Kudu. Al'amarin ya fito ƙwaro-ƙwaro tun sakamakon lokacin da ita kanta Afirka ta Kudun ta kai ƙasar mamayan ƙara a kotun duniya sakamakon al'amura da suka faru a zirin Gaza, wanda shi kanshi wannan jakada da ke na ƙasar mamaya a ƙasar tasu ta Afirka ta Kudu ya yi amfani da kafafen sada zumunta kamar yadda shi shugaban ƙasar Afirka ta Kudun ya yi zargi akan cewa yana ƙoƙarin tada husuma, sannan ya shigo da wasu 'yan ƙasar mamaya wanda ba bisa ƙa'ida ba, ba kuma bisa yarjejeniya ba, ya shigo musu da wasu ƙasarsu ba tare da ƙa'ida ba. Don haka wannan gagarumin al'amari ne wanda ya shafi tsaron ƙasarsu, don haka ya gaggauta fice musu daga ƙasarsu kamar da Ramaphosa ya faɗa. Wanda ya gagarumin takaddama dai tana faruwa ne tun lokacin da suka kai ƙasar mamaya ƙara a kotun duniya, wanda al'amarin ya tada hazo ƙwarai da gaske. To yan uwa, ya kuke ganin waɗannan dangantaka ta tsamin alaƙa tsakanin Ramaphosa da ƙasar mamaya? Yayin da duka wannan sakamakonsa saboda al'amuran da suke faruwa a yankin Palestine ne, wanda shi ɗin ba musulmi bane, amma wasu musulmai suna ƙoƙarin rungumar shi wannan Prime Minister ƙasar mamaya da kuma ita kanta ƙasar mamayan da abokanta na ƙasashen yamma. Ana zaton wuta a maƙera sai a ganta a masaka. Ana tunanin cewa su Erdogan su ne za su yi irin waɗannan abubuwa da shugabannin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ma wasu shugabanni na Gabas ta Tsakiya da za su ɗauki wannan mataki. Amma a daidai lokacin sai a ga su kuma suna runguman ƙasar mamayan, yayin da shi kuma Ramaphosa ya ɗauki wannan aniya ta babu shi babu su. Sakamakon al'amura da suka faru a Falastinu ya sa tsamin dangantaka da alaƙa take ƙara rincaɓewa tsakanin ƙasar mamaya da Afirka ta Kudu. Wani fata za kuma Ramaphosa sakamakon wannan gagarumin tirjiya da ya akan wannan al'amari da ya shafi Falastinu, wanda ta kai ga koren jakadan ƙasar mamaya da ƙasarsa, wanda su ma suka mai da martani kamar haka? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.